Tunau ko kuma Tuni suna ne da akan kira wanda aka haife shi ya zo sak da wani dattijo da ke cikin wannan dangi ko zuriya ko kuma wannan gida. Kenan akwai wani dattijo da ƙila ya riga mu gidan gaskiya, wato ya riga ya mutu, to sai yanzu aka haifi jariri da ya yi matuƙar kama da shi, don haka a nan sai a kira sa da suna Tunau ko kuma Tuni. Haka kuma wannan suna yana iya dacewa da irin ‘ya'yan da akan haife su a lokacin da iyayensu sun jima ba su haihu ba, sai bayan tsawon lokaci, wato shekaru sun ja, sai kwatsam iyayen suka samu juna biyu, ya zamanto tuni kenan a gare su dangane da batun haihuwa. Mantau ko kuma Amanta, shi ma wannan suna ya dace da irin yanayin da akan samu tunau ko kuma tuni. Kenan iyayen sun jima ba su samu haihuwa ba, har tsufa ta doso gare su, har sun manta da tunanin haihuwa a zukatansu, sai kuma Allah ya ba su wannan haihuwar. Don haka abin da suka haifa, idan namiji ne akan iya kiransa da suna Mantau, mace kuma Amanta. Kadaɗe na nuni ne ga cewa iyayensa sun yi matuƙar daɗewa ba su haihu ba, sai yanzu bayan shekaru sun ja, sun fara tsufa ko ma sun tsufa, sannan aka haife shi. Kenan daɗewar da aka yi ba tare da an haihu ba ya sa aka raɗa mishi wannan suna na Kadaɗe. Har wa yau Kadaɗe na da alaƙa da irin yanayin da kan sa a samu tunau da kuma mantau. Makau ko kuma Bawa, yanayin da kan sa a sa wa mutum suna Makau ko kuma Bawa shi ne idan iyaye suna haihuwa ‘ya'yan na yawan mutuwa. A wannan karon idan aka haifi yaro, sai waɗansu su riƙa ɗan mammake shi tamkar bawa. To a irin wannan ayyuka da ke faruwa, sai a ga cewa wannan yaron ya rayu. Bisa ga al'ada sai a riƙa kiransa suna Makau saboda an mammake shi, sannan ana iya kiransa Bawa saboda irin nau'in tozarcin da ake masa, an maishe shi tamkar wani bawa. Korau, wannan suna, suna ne da akan sa wa jaririn da aka haife shi daidai lokacin mahaifinsa ya fita ya bar garin zuwa wani gari ko wani yanki ko kuma wata ƙasa domin yin fatauci. Madugu namiji, mace kuma Madiga. Wannan suna shi ne irin wanda akan kira wanda aka haife shi a lokacin da iyayensa sun fita yawon fatauci. Idan mace ce kuma sai a kira ta Madiga, kenan a lokacin da iyayenta suka tafi fatauci a can wata ƙasa aka haife ta, a lokacin iyayensu ko iyayenta sun tafi fatauci. Maigamo suna ne da akan sa wa jaririn da lokacin da aka haife shi a daidai wannan lokacin mahaifinsa ya dawo daga can wata ƙasa inda ya je fatauci kenan. Jatau, Jatau suna ne da akan sa wa ɗan da aka haife shi da hasken fata, wato fari fat, hakan kan sa a kira shi Jatau, wasu kuma sukan kira shi da suna Bature. Don haka Jatau ko Bature ko kuma ɗan Bature na nuni ne ga irin jariran da akan haife su farare fat alhalin danginsu baƙaƙen fata ne kamar launin kowane irin baƙin mutum a gidansu.
A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba, da fatar za yi liking, za yi sharing, kuma za yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.